Saukowar Alƙur'ani kenan, aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na daga cikin alamomin alkiyama. Wafi domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbai haka, ya ce an aiko ni tsakanina da tashin alkiyama kamar haka. Kaga waɗannan yatsu, in kai haka fikon yafi, amma in kai haka zaka ga fikon kamar bai yawa ba. To tsakanin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tashin alkiyama kamar haka, haka yadda yatsunsa masu daraja. Wannan na nuna mamu Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam aiko shi a ƙarshen zamani ne. To don kun ga daga cikin abin da za ku gane wannan, ai la nabiya ba adau yadda abin yake. A lokacin saukowar Annabi Isa ya zo, zai sauko ne daidai inda a yanzu Isra'ila suka yi airport ɗinsu, ana kiran gurin Lid. To zai zo, an gama daidaita sahu, za a tada iƙamar sallah asuba, sai Annabi Isa ya sauko nan wurin. Galiman ya shige, Annabi za a kabbara, sai ga Annabi Isa ya sauko, an sauko da shi daga sama. To in ya sauko, daga ganinsa za a gane shi. Cikin alamominsa, shi Allah ya masa gashi kamar a jike gashin yake ko yaushe yana kyalli gashin, kuma daga ganinsa za a gano nan shine Annabi Isa. Sai shi limamin ya dawo baya, sai ce a ya zai limanci, Annabi Isa na gudu. Sai Annabi Isa ya ce a ni ba na zo ne in canza muku tsarin wannan addini naku ba, a'a, ni na zo mabiyi ne, ni ma sahabi ne yau na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba na zo ne ina bisa addini na wancan da aka aiko ni ba, na zo ne in karfafi wannan addini na ƙarshe, in karantar da shi, in bayyana wa duniya babu wani addini sai shi. Abin da aka aiko ni in zo in yi kenan yanzu. Saboda haka ni ba liman ba ne, kai liman ci gaba da sallah. To Annabi Isa alaihi salam zai sauko. A lokacin da zai sauko din, tafinsa ta dama tana kan fiffiken Jibrilu, tafinsa ta hagu tana kan fiffiken Jibrilu. To shine Annabi Jibrilu, afwan, mala'ika Jibrilu zai sauko da Annabi Isa alaihi salam. To shine Annabi Isa zai shigo masallaci kamar da na gaya muku a cikin wannan hali. Don aka yi da sallah, to sai Annabi Isa alaihi salam sai ya ci gaba da karantar da jama'a. To ana nan a cikin wannan hali, to sai Allah ya aiko da Yajuju wa Majuju, sai su zo su cike duniyan nan, inda za ka yi sujada ma babu don yawansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Annabi Isa akwai wata falale kusa da inda za a taru tashin alkiyama. Kun san a can za a yi taro wajen Kudus, gurin yana nan yanzu haka, ya fi ko ina kusa da sama. To sai Annabi Isa ya hau gurin da shi da dukkan musulmi wanda suke tare da shi a nan, sai su ta roƙon Allah, Allah ka kawo da wannan musiba, Allah ka ɗebe waɗannan bayi naka. Annabi Isa na addu'a, an ɗaga hannu bayan Allah suna amin. Ba dama a sauko, in kuka sauko ko abinci ne sun cinye abinci, sun shanye ruwa, ba inda za a je a samu ruwa ko a samu abinci. To sai Allah da barka ta'ala ya karɓa addu'ar Annabi Isa alaihi salam da shi da musulmin da suke tare da shi. To sai Allah ya aiko da wata iska, sai ta zo ta shiga hancin Yajuju wa Majuju, sai su mace baki ɗaya, ba wanda sai shaura, duk sai su mutu. To sai da Annabi Isa alaihi salam da shi da mutanensa in suka sauko ba inda za su taka saboda yawan Yajuju wa Majuju. To sai Allah ya aiko da waɗansu tsuntsaye, sai su zo su ɗauke gawawwakin Yajuju wa Majuju, su je su zubar da su inda Allah ya so. Sannan duniya ta tsarkaka, sai Annabi Isa ya sauko da jama'a. To za su shekara 100, zaki ba zai kama gada ba, maciji ba zai sari kowa ba, kunama ba za ta halbi kowa ba, ba za ka kama wata bishiya mai kaya kaya ta soke ka ba. Da zo da duniya lahiya lau, ba ɓarawo ba ɓarauniya, ba mazinaci ba mazinaciya, ba mai luwaɗi ba mai sada ba mai ake kira kidnapper, duk sun ƙare, yan iska sun ƙare, fasikai sun ƙare, mushrikai sun ƙare, yan banza sun ƙare, kafirai sun ƙare. Ba mai faɗin Allah uku ne a lokacin, ba mai cewa Allah na da ɗa, kowa gawai Bakin sana cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ruku'u ga Allah, sai sujada ga Allah. Sai an shekara 100 duniya tana cikin wannan natsuwa da zaman lafiya da ni'ima da jin daɗi. To sa'an nan sai Allah tabaraka ta'ala sai ya sake aiko da wata iska inda duk mai imani yake, sai iska ta shiga hancinsa, shi ma sai ya mutu. Sai Allah ya waɗansu waɗanda su kace sun Allah ba suna Allah ba kenan, to ba mai faɗi, ba ma faɗin la ilaha illallah ba, Allah ba mai faɗi. Su kuma za su zo, su za su cike duniyan nan, za su yi kamar shekaru 100. A wancan lokaci, in lokacin ya zo, namiji da mace sai su kwanta bisa hanya su yi zina, ba mai cewa kai baka kyauta ba, ke baki kyauta ba, a'a, sai dai a ce kun tara hanya, ku ba mu guri mu shige. Mata na tafiya tumbur haihuwar uwarsu, maza na tafiya tumbur haihuwar uwarsu. Ba shauran mai imani, ba mai mutunci, ba mai kunya, ba mai tsoron Allah, ba mai faɗin la ilaha illallah. Ina za ka je ka je, ina za su je su ji ta a wancan lokaci in lokacin ya zo? To ana haka sai Allah ya tada alkiyama. Shine ma'anar la taqumu sa'atu illa ala ashararin nasi. Alkiyama ba za ta tsaya ba sai akan yan iska. A wani hadisi, la taqumu sa'atu illa ala luka'in bin luka'in. Alkiyama ba za ta tsaya ba sai akan dan banza dan dan banza, shege dan shege. To kun ga mu yanzu jama'a sai mu ƙara cewa alhamdulillahi. Wallahi tallahi rayuwar mu ta yanzu tana da albarka, tana da kyau, tunda muka samu masu cewa da mu ku bari. To wallahi kar ka yi fishi da su, kar ka zumbura baki, ba mutuncinka suke ci ba, wallahi ba makiyanka ba ne ba. Malaman nan namu san mu suke yi. Mutum ya ce maka gyara kayanka, ba zai zama makiyinka ba, ba zai zama ya ce ma sauke mu raba ba, ya taimake ka ne. Saboda haka Allah nake roƙo ya shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu. Na'am.
Ka jarinka a cikin wannan asusu don tallafa ma wannan tasha wajen yaɗa da'awa a faɗin duniya.